Bukhari ya ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma wanda shi ya yi imani da shi, zai iya yiwa a cikin al'umma ya zama tsirara.
Allahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Zai iya yiwa manzan Allah shi da ya imani da shi da masu ganin duk abin da yake ciki ingantacce ne, zai iya yiwa manzan Allah su ya zama tsirara a cikin mutane.
La hawla wala quwwata.
Ko haska mana hadisi mai namba 364, yake cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yanqulu ma'ahum alhijarata lil ka'bati wa alaihi izaruhu, faqala lahu al-Abbas ammuhu: ya ibn akhi, law halalta izaraka faja'alta ala mankibayka duna alhijara.
Sallallahu.
Qala fahallahu faja'alahu ala mankibayhi فسقط مغشيا عليه، فما رؤي بعد ذلك أريانا صلى الله عليه وسلم.
Wa alihi wasallam. Hawla wala.
Mai babban littafi ya ce wata rana ana aiki, alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ɗaukar dutse saboda ginin Ka'aba, lil ka'abati, saboda Ka'aba, kuma manzon Allah ya kasance yana da getto.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai Abbas yake ce mai da a ce ya warware wannan getton ya ɗora shi akan kafaɗin shi da zai fi ne, saboda akan ya zama ba akan yana ɗaure, kila manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya cutuwa.
Kafaɗun shi. Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai ko suka ce wannan annabin nasu ya karɓi wannan magana Abbas ɗin ya ɗora shi akan kafaɗa shi.
Na'am.
Da ya ɗora shi akan kafaɗa sai ya faɗi ya suma. Yana faɗi ya suma, sai ya zama cewa wannan gyatto ɗin ya cire.
La hawla.
Sai Bukhari yake cewa daga wannan lokacin ba a ƙara ganin shi tsirara ba. Wannan yana nuna kafin wannan lokacin ana ganin shi ko ba a ganin shi?
Muna ganin shi.
Amma daga yaushe wala Allah mu'ujiza ta sauka, Allah ya ga bai kamata ba annabi bana da na aiko fa a daina a rinka ganin shi tsirara.
Daga wannan rana annabi sai ya daga kuma ya fata a daga tsirara, gaskiya ne.
Yanzu dan Allah ka kaddara, kada a ce na yi zafi, a kaddara baban Bukhari ne ya haka, dan Allah dan annabi Bukhari zai rubuta shi a Sahihul Bukhari?
Ina zai rubuta shi, malam?
Me yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
To mai fa'idan ma malam, in ma baban shi ne, me fa'idan ya faɗi a nan?
Wanne suke so su koya ma mutane a nan gurin?
Wannan hadisin da ba wani abun da za a ce an koya a jikin shi.
Kawai ana so a gaya ma manzon Allah ka da kai imani da shi ana ganin shi tsirara fa. Yanzu ka kaddara, a kaddara abin da a yi fim, yammaci su yi fim sun yayi da yanzu kaga al'umma ana ta la ilaha illallah, a kashe gidan wannan tibin, a yi menene, a kashe wanda ya rubuta shi, jinin su ya hata walala.
La hawla wala quwwata illa billah. Illallah. Ayi kaza. La hawla wala
Ko ka inganta Bukhari?
La hawla wala.
Ko ka inganta Bukhari? Me yasa jijiyar ku akan na wajen ku take tashi? Ku fara daga gida mana.
Ƙwarai kuwa.
Ku fara da Bukhari.
Saboda ai shi wancan da ya fim ɗin zai iya wa in ya gani ka gani?
A ina ya gani? Bukhari ya bashi labari malam. Da akwai wani fim da suke yi na zagi wanda babu shi a littafan, wala babu shi, Malam Yusuf.
In aka to ka gani? Ka gani. In aka zo yanzu aka tsare shi aka ce ka kawo dalili ɗaya, kowa zai zo ya zuba su.
Wallahi babu shi. Hadisan nan ne da kuke ta ihu da kuwa kun yarda da su, da su suke dogaro su yi fim.
Sosai.
Suke dogaro su yi fim. Kuma a je a karanta, malamai sun san ni nake faɗi. Wallahi duk wani tawilin da za ku yi, me fa'idar wannan hadisin?
Babu.
Me fa'idar shi? Yanzu za ka kaddara wani dan shi'a ne ya zo ya ce Khalifa Abubakar ya taɓa zama tsirara, wallahi da yanzu an fitar da shi musulunci.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma Bukhari ya ce manzon Allah ana ganin shi tsirara, amma an yi shiru.
Neman shi za a yi malam, a duk inda yake za a nemo shi. Inda aka ce halifa na ɗaya ne ko na biyu aka yi ma wannan.
An yi shiru malam. An yi shiru.
Wallahi.
A ina ya zo? Suka ce wai Aljami'u Almusnadu As-Sahihu, wannan littafin dai ba muka haska, mai mujalladi 9, juz'i na farko, shafi na 82.